Cewa Iran da Isra'ila dan Juma da dan Jumai ne. Yanzu ba ga su ba, waɗannan malaman su ne kuna gani yanzu, su ne a saman YouTube, wai kana ganin su suna wani tsokaci, ba kunya ba tsoron Allah. A mu duk da dai mu yarda da aqida yan Shi'a ba, amma yanzu in ka tambaye mu wane ne za mu bi goya ma yan Shi'a baya saboda Yahudu, sharrin Yahudu waye? Ba ku san ba sharrin Yahudu, sai a yanzu ku san sharrin Yahudu, sai a yanzu ku san sharrin Yahudu. Qur'ani duk ta muku zancen sharrin Yahudu. Kuma wanda suke cewa la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuke da Qur'ani ɗaya da ku da su, kuke sallah biyar a wuni da ku da su, kuke azumi, kuke aikin haji. Aka je aka sa muku a kwakwalanku a jami'o'inku cewa su kafirai ne, kuka yarda, kuka koya ma ɗalibanku. Iri irin mu in suna fashin baki, wanda suka yi bincike suka yi karatu, za a ce a kai dan Shi'a ne, saboda an wawantar da kwakwalen mutane a Afirka. Shi dan Afirka a komi ka kama shi zai yaba. To duniya tana cikin wani hali. Kawai mu tashi ga addu'a, mu taya Iran addu'a, saboda Iran kin wannan a yanzu su kaɗai ne wanda suke yaƙi, kuma hallo suke ɗaga tuta ta musulunci da sunan duk abin da za su yi su nemi su kare kima ta musulmi. Wannan Falastina da ake kashe shekara da shekaru, babu wata ƙasa ta Larabawa da ta taimaka ma Falastina kamar Iran. Su suka taimaka ma 'yan Hamas, su suka taimaka ma 'yan Hezbollah, 'yan Yemen, duka dan su samu dai da Yemen da Hezbollah da Siri, dan a kare wannan Falastinawa, dan a nemo inci na Falastinawa, dan wannan birni na Kudus a kwato shi, masallacin Kudus daga hannun waɗannan Isra'ilawa, ya kasance an tsarkake Kudus. Amma Laraba munafukai suka tai suka kama ma Isra'ila da sauran ƙasashe na musulmi munafukai suke tare da Isra'ila. Kuma malaman da suka je suka yi karatu ƙasashen su suke karewa, suke nuna cewa a'a, ai wannan aqida su bata da kyau, Isra'ila wannan Iran da ita da Isra'ila dan juma ne da dan jumai. Ko ba haka ba malaman ku suke faɗi? Ko ba haka ba suke faɗi? Manya manyan malaman naku da suke Saudi Arabia, dan juma ne da dan jumai. Wai Asiriya wai Ahlus sunna aka kashe. To Alƙa'ida su Julani su ne Ahlus sunna. In an ce kuma daga cikin wannan wahabiyancin aka huddo duka waɗannan abubuwa na terrorism da ake yi, sai ka ji wani sun ce aha, wannan ai zalunci ne. Kai ka san ma me kake faɗi? Ku je ku yi karatu. To a yanzu irin fashin bakin da muke gashi nan iya faruwa. To kuma a yaushe zaka samu wani wannan shakku a game da abin da muke gaya muku? Waɗanda suke bibiya ta, shekara nawa nake gaya muku wannan? Waɗanda suke cikin ahalar Riyadus Salihin, shekara nawa ne wannan fashin bakin abin da zai faru a yanzu, abin da muke vivre a yanzu, abin da a lokacin da muke a yanzu? Ba yau ba muka yi wannan fashin baki a game da ilimin akhir zaman. Shi yasa nace a wani ɓangaren in kawai ka dogara ne da geopolitics, ba za ka taɓa gane matsala ta Gabas ta Tsakiya, saboda Isra'ila, l'Israël est au centre de la géopolitique mondiale. Daga Qur'ani kuma ya fara. In baka san wannan ba, baka san les versets eschatologiques ba, baka san les hadiths eschatologiques ba, tu ne peux jamais expliquer les problèmes ko the Middle Eastern problem. Ba za ka iya ba explaining kin shi. To abin da ke faruwa yanzu gashi nan, fashin bakin da muke gashi, ai wannan wahayi ne wanda manzon Allah ya ilmantar da mu. To wannan babi ne wanda yanzu musulmi ba san shi ba. Mu tuni mun yi wannan fashin bakin, mun ce ga inda za a kai, kuma muka ce Trump, tun da aka zaɓi Trump, na ga muku ga abin da zai yi. Ya ce muku 24 hour in ya zo zai tsaye da yaƙin Ukraine, ya ce zai ka kuma hallo ya tsaye da yaƙi na Gaza. Ya tsaye da su? Ya fashin bakin me yake kenan yanzu? Taw malumai da suke cewa Iran da Isra'ila dan juma da dan jumai ne, yanzu ba sun fara sake lissahi ba? Ba kun fara ganin wannan kinsu ba? Kun fara ganin su a sarara da manahucin su ya bayyana. Ƙasashen Laraba da muke ce muku manahukai ne, su Saudi Arabia, su waye, wanda manzon Allah ce Najd kin nan daga nan kahon shedan zai hudo. Mun faɗi muku ko mun faɗi muku ba? Duk mun yi bayani a game da shi. To abin da za mu yi, mu yi ta addu'a Allah ya kare Iran daga sharrin waɗannan Yahudawa da su da waɗannan kafirai waɗanda suke su waɗannan su ne almajirai na Almasihu Dajjal, wanda manzon Allah ce Almasihu Dajjal in ya fito, Yahudawa 70,000 su ne sojojin shi, su za su ba shi kariya. Almasihu Dajjal kinan wa zai ka ƙarshen shi? Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan ilimi ne wanda daga wahayi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah duk abin da yake faɗi wahayi ne. To kaga waɗanda suke bin sunnan manzon Allah, ana karanto muku ababan, sai kaga wani ya tashi ya ce a aqida wannan ba ta da kyau, ku je ku bauta ma aqidar. To musulmi na gari, ku tashi ga addu'a. Yanzu ai munafukan ai daga musulmin ai duka sun huto a yanzu. Duk malaman da suka je suna Iran da Isra'ila dan juma da ina suke yanzu? Su huto su yi magana. Manyan malaman naku gingima gingima, kowanne yanzu aka ga hau mumbarin shi, a mu duk da wannan in nasaba ta kama za mu waye waye. Kowanne malami yanzu aka ga shi ya fito, saboda a ce dai shi da ka a ce bai tsokaci ba, wanda mu mun gama muku bayani, mun muku fashin baki Na ilimi, na ilimin akhirin zaman, wanda malamai ba taɓa shi ba suke wayansu an ta an sa musu siyasa, aka cakuɗa musu, aka ce musu hadisai ne na manzon Allah na siyasa ta gaba da sauransu, wanda a Qur'ani ma Allah subhanahu wata'ala ya hana wannan rabuwar, kuma rabuwar manzon Allah ce sai an yi ta, kuma raunin musulmi ya ce ƙarshen zamani ga abin da zai kawo hubbu duniya wa karahiyatul maut. Duka mun muku bayani abin da ke faruwa. Munafukan musulmi ga sanan a sarara, mun gaya muku su da ba da jimawa. To Allah subhanahu wata'ala muke roƙo, waɗannan kafirai Allah ka sa ƙarshen su ne zo, amma ina da mai yaƙinin ƙarshen nasu ya kusa. Mu ci gaba da addu'a, amma ƙarshen su ya kusa insha Allahu rabbi. Saboda wannan Iran kin ba yanda za a yi ba, yanda suka ma Iraq ba za su ma Iran ba. Kuma na kawo muku wancan bayani na wannan kwamanda na gashi da suna na NATO, wanda yake retired general ne na America, wanda ake cema Wesley Clark, wanda ya ce za su je bayan gashi da suna September 11 da aka yi, ya ce za su mamaye ƙasashe guda bakwai, wanda shine ake cema Operation Timber Sycamore. Ba na muku ba bayanin su wannan duka, masu bibiya ta nake cewa. A ilimance za mu kawo muku geopolitics kin, kuma za mu kawo muku eschatology kin, gaba ɗaya mu haɗa muku. In baka san waɗannan babi guda biyu ba, to duk yanda za a yi za ka yi wani gurguwa na fashin bakinka. In kai pan africanist ne baka san eschatology ba, ya za ka gane matsalar Middle East? Ba za ka gane ta ba. Za ka je kai ta hayaniyar ka ce. To za ka yi ta hayaniya tunda baka san eschatology ba. In ka zo kuma har lokaci ka san eschatology baka san geopolitics ba, shi ma wata ran a bisa kan siyasa ta duniya zaka samu. Amma to duka biyu kin muke haɗa muku, mu kawo muku geopolitics, mu kawo muku kuma eschatology kin. To don haka abin da muke fata, Allah ya ba Iran galaba, da ita da Rasha, da su ne suke nema yanzu su taimaka duk wanda suke da rauni a duniya. Su ne yanzu za su iya taimaka ma duniya ta fita daga cikin wannan zalunci na Yahudawa da Amurkawa da 'yan NATO, wa'annan Faransawa da Ingila da waye, duka wannan ƙarshen su ne zo. Babu wata dola wadda za ta dawo a duniya. Wannan na gaya muku, nace zaɓen Trump, nace zai hasten kin decline kin American Empire ne, ko ba haka ba? Na hudi duk wanda yake so je diba hoshin bakin da ne. Nace kuma Trump ba zai tsaye da yaƙi ba, nace zai ƙara yaƙi kuma zai kai ma Iran hari. Maganar da na faɗi ta tabbata ko bata tabbata ba? To ka gani, in a wani guri a ce Malam Bubakar wali ne, a'a, wahayi ne muke bi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ni da kokwanto wannan hadisai da manzon Allah faɗi na ilimi akhirin zaman, abin da zai faru kenan. To yanzu ana cikin wannan, Almahadi zai hutu. Almahadin wannan shi zai haɗa kan musulmi baki gaba ɗaya. A lokacin babu zancen aƙida ta Shi'a, ta sunna, ta waye, musulmi kawai, yanda muke ce muku alwasadiyya. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata litakuna shuhada'a 'ala an-nas wa yakuna rasulu alaikum shahida. To wannan shine abin da zai faru. Wannan Qur'ani ta bayani, hadisan manzon Allah sun yi bayani abin da ke faruwa a yanzu. Amma alimahu man alima wa jahilahu man jahila. Ba irin yanda za a kawai an bar ku ne kawai a musulmi yanzu, musamman na Afirka, sai dai a baku tsoro, a baku falala, a baku wane ne wane ne. Wannan in ka sa su cikin wannan fagagi, wannan ba inda za su taba ma, sai dai kowa ya ɗan yi wannan kinshi. Eh, mu a cikin abin da za mu gani sharrin Yahudu kaza. Duk wanda ke karanta Qur'ani ba kusan sharrin Yahudu ba? Kuka ce da su da Isra'ila da su da Iran ɗaya ne. Wani irin zalunci ne wanda ya ce la ilaha illallah ka gama shi da Yahudu? Wani irin zalunci ne? Saboda guba ta aƙida wanda aka karantar da waɗansu daga cikin musulmi, wanda Laraba sun sa muku siyasa su ce kuka ɗauko, suka ɗauko ku suka yayaɓa mu kuma a nan Afirka. Shi ɗan Afirka duk abin da ya kawo su kuma duk wanda aka ce katan malami ne, in yayi bayani shikenan. Wani kamar wahayi ne yake gani, in ya auna shi da Qur'ani ma, ga Qur'ani ta ce kaza, ga malami ya ce kaza, zai ba abin da malamin ya ce. An caccanza addini yanzu ya kai kawai bauta ce ake ta aƙida. A to Allah ka shirye mu, Allah ka shirye musulmi, Allah ka shirye mu, Allah ka shirye musulmi. Amma duniya tana cikin hatsari yanzu. Wannan kwanaki da za su zo, wallahi kwanaki ne masu tsananin gaske, komi iya iya faruwa. Yaƙin duniya na uku yanzu shine za a shiga gadan gadan. Ba yau ba a muke zancen shirye-shiryen yaƙin duniya na uku, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku. To yanzu America ta shigo yaƙin tunda ta kai hari Iran, kuma ta sha alwashi duk waɗannan base da suke kewaye da Iran na Larabawa, Monarchy du Golfe, kamar su Qatar. Qatar ita ce wadda take da babbar base ta America. To wannan yanzu Iran su za su fara kai ma hari. Saudi Arabia za su fara, su ba jin daɗin su ba, ba mai ba ne, man fetur da gas da wani waye, sun kusa tashi aiki. Mu yi ta addu'a Allah ya walakanta su waɗannan musulmi munafukan nan. Allah ka musulmi na kirki a Saudi Arabia. Wannan daman manzon Allah ya faɗa, wannan na jirgin nan kafin wannan gashi da sunan Mahadi ya huto, daman za su lalata Najd ne, za su lalata Saudi Arabia. Ai Saudi Arabia, ai ba an ce Saudi Arabia mutane su ce Makka da Madina, a wannan Najd kin nan daga nan kahon shedan yake hutuwa, kamar kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Me yake faruwa yanzu a Saudi Arabia? Wa'annan duka les France lamine ne suke yi, abakan Yahuda ne, abakan Amurka ne, babu ruwansu da musulunci. Musulunci bai sha musu ba kai. Musulunci sun maida shi sana'a. Jami'o'i da suka gina sana'a suka maida su. Kuma wanda suka yi former a can ba suna musu aiki ba yanzu a ko ina a duniya ko a Afirka, da wannan aƙidun da suka sa musu na wahabiyanci da sauransu. Wannan duka 'yan ta'adda da ake kamu da sauransu duka ba daga cikin wannan aƙida ba ne suka fito. Na ce wannan yaƙi da ake na ta'addanci, na ce bindiga ba ta kawo ƙarshen saboda aƙida matsala ce, in ta shiga kwakwalwar mutum wuyar huta gare ta. Na ce dole sai mu yi adaptation strategy wanda za mu yi mu kawo ƙarshen shi ba da bindiga ba, sai une guerre asymétrique. Kuma mutanen da suke zuwa suke kakkashe junansu, ko hulanin da suke cikin daji suke wannan, yawanci duka a cikin gariruwan suke. Ya za ka yi kasan su? Waɗansu a cikin birane suke. Kenan dole ne sai mun tashi campagne de sensibilisation kamar wannan matsala ta Sahel da ake yi na terrorism da sauransu. Na ce c'est une guerre asymétrique, bindiga ko drone ba za su iya kawo ƙarshen su ba. Dole sai mun sami une politique adaptée wanda na yi ta kawo solution iri-iri a can baya, ku je ku diba. Kamar yadda na ce yanzu a cikin hutu nake, wannan abin da ya hudo ni saboda hili na Afirka mu farka, wanda yan uwa sun yi magiya, na ce ko da minti 20 ne na riƙa yi ko minti 30 a riƙa yi. To kuma yau ga babban al'amari ya faru wanda Trump ya kai hari ma Iran, ya kai hari 3 wannan nuclear sites, ya je ya kai trois sites nucléaires na Fordo, na Natanz, kuma halo da Isfahan, ya je ya kai musu hari. Kenan me zai biyo baya? Wannan abin da zai biyo baya mun sani, tashin hankali ne, yaƙin ne kawai zai ƙara abin ne zai ƙara ci gaba hal illa masha Allahu, inda Allah ya ga dama. In daga nan ta tafi, sai a lokacin da Almahadi ya fito musulmi za su gane, a lokacin za su haɗu. Kuma Almasihu Dajjal in ya fito, Annabi Isa sabko, Annabi Isa shi zai kawo ƙarshen Almasihu Dajjal. Wannan su huto Ya'ajuju Ma'ajuju, wanda Ya'ajuju Ma'ajuju yawancin malaman duka suna nuna waɗannan Yahudawa da su da Amurka da NATO da wani su ne Ya'ajuju Ma'ajujun ma. In ka ɗauke su a haka nan haka ne, tunda waɗansu hadiskin ko waɗansu versekin ana kame métaphore ne da saura, ba wai tsaya ba ne za ka yi da aka ce addukhan kaga wani a'a, addukhan wannan guerre nucléaire da za a yi ita ce manzon Allah yake bayani. Addukhan, la fumée. Yanzu ba gashi ba, ko ina smoke kuke gani, fumée kuke gani a duniya iya tashi, ko Iran ko Isra'ila ko Gaza, shine addukhan. C'est l'un des premiers grands signes de la fin des temps. Addukhan, la fumée, gata nan muna gani a zahiri, gata abin da manzon Allah huɗu mu shekara 1446 manzon Allah ya mu wannan bayani. Amma wa musulmi aske suna lura, kamar yadda manzon Allah ce, kamar yadda Allah yake hudi, afala taqiluna, afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha. Ya kasance musulmi yanzu zukatansu kamar an dinke su ne, abin da suke bauta na aqida. To Allah ka samu dace. Dan haka duniya tana cikin tashin hankali. Waɗannan 'yan kwanaki da za su biyo kwanaki ne na hatsarin gaske a duniya. Dan haka mu tashi ga addu'a. To dan a nan zan dasa aya, kai in kai tsawon lokacin da nace ban huce minti 30. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mu sauƙi ƙasashenmu na waɗannan Sahel, waɗannan kafirai da suke nema su hargitsa mu Sahel, Allah subhanahu wa ta'ala ya tarwatsa su. Allah ya tarwatsa su. Kuma yaƙin wannan in yayi généralisé na duniya na uku, wanda suke kotar Rasha da Iran za su komo kote guda ne. A Afirka ma, wancan yaƙin duniya na ɗaya da na biyu da aka yi, ana cewa na duniya ne, na Europe ne, amma wannan sai ya shafi hal Afirka, saboda a Afirka tuni yanzu muna cikin yaƙi, ƙasashen Sahel an kama yaƙi. To wannan kwa aliyakin Rasha ne da na Iran da saura, su ma za su kama musu aliyakin yan NATO kamar yan CEDEAO da saura. Daga nan za a fara gwabza a Afirka. Mu ma kenan a nan Afirkin ma, tunda dan Afirka kullum ya ga abin da ke faruwa wani guri sai ya ce ba zai zo ba gurin shi. Abin da muke gaya muku, ba za ka taɓa ba ganiya abubuwan da wannan matsalolin duniya sai ka ɗauko su duka. Shi yasa ko analysis nake sai na alakanta abin da yake faruwa a duniya kuma da na Sahel, saboda duka suna da alaka da juna. To Allah ya kawo mu sauƙi, mu yi ta addu'a. Dan haka kullum muke jan hankalin 'yan ƙasashen mu, rabuwar kai ba namu ba ne a yanzu, mu haɗa kanmu, duniya tana cikin hatsari wallahi summa tallahi. To Allah ka sauƙi, Allah kare Iran, kuma Allah kare waɗannan ƙasashe namu na Afirka baki gaba ɗayan su rankatakaf, Allah kare su. Ƙasashen AES, duk makircin da ake kulla mu, Allah subhanahu wata'ala ya kare mu, Allah ya wargaza anniyar waɗanda suke nema su ga bayan mu. Kuma insha Allahu muka tsaya ga Allah, to Allah zai kama mu. Waɗannan kafarai Allah ya ce ƙarshen su zai zo in duniya ta zo ƙarshe. Dan haka babu wata empire, an yi Empire Romain, an yi Empire Perse, an yi Empire Ottoman, An yi Byzantine, dukansu sun tahi. Haka Empire American zai ƙare. An yi Pax Britannica, ya huce. An yi Pax Americana, yanzu iyanan zai tahi. Pax Judaica shine na Yahudawa, shine a yanzu yake ci, shi ma yanzu ya kusa zawa ƙarshe da su da Amurka. Allah subhanahu ta'ala zai yi maganin su, za a wargaza su insha Allah, yanda waɗancan dololi da suka gabata suka wargaje, su ma inan za su wargaje. Mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu sa Iran addu'a, mu sa ƙasashen Afirka da na musulmi baki gaba ɗaya ga addu'a. To daga anan zan dasa aya kenan insha Allahu, sai dai kuma in wasu al'amura sun bujuro a cikin wannan yaƙi, shirye-shiryen yaƙin duniya na uku, zan huto ko da tsokaci na minti 10 ne ko 15, saboda yanzu al'amuran wannan satin da za su zo al'amura ba su da kyau. Kawai mu ci gaba da addu'a. Shine manzon Allah ce ƙarshen zamani fitintunu za su yawa kamar duhun dare, wanda har wani zai zo kusan kabari ya ce, "Allah, da ma ka sa ni ne a cikin wannan kabari." Kenan kun gani al'amura waɗannan duka alamomi ne na tashin kiyama, manya-manyan alamomin tashin kiyama. Manzon Allah ce kuma daga ɗaya ya bullo kai, ya ce kamar tabshi ne, in ya cire sauran za su biyo baya ne tar. Kenan mu tashi ga addu'a, mu tashi ga addu'a. Duniya tana cikin wani yanayi, wani yanayi, duniya ta shiga cikin wani yanayi na tashi hankali. Yaƙin duniya na uku yanzu shine gadan gadan za mu shiga. Allah kawo mu sauƙin al'amura, mu ci gaba da addu'a. Allah ya kare musulmi, Allah ya kare addinin musulunci da musulmi, Allah ya kare ƙasashenmu na Afirka, ƙasashenmu waɗanda na IS, Allah ya kare su daga makircin da ake musu, wanda suke makirai na cikin gida da na waje, Allah ya wargaza aniyarsu. To anan zan dasa aya kenan. Aqulu qawli haza wastaghfirullaha li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A sa Iran cikin addu'a, a sa ƙasashen musulmi cikin addu'a. Waɗannan ƙasashe da suke kama ma Iran, ko su Rasha ko su China, Allah ya ƙara ƙarfafa su, saboda domin su ma tare da za su yi duka ababe ne wanda zai kawo ƙarshen zaluncin waɗannan makirai Yahudawa da su da Amurkawa da 'yan NATO. Allah ka ƙarshen su. Mu yi ta addu'a, Allah kare ƙasashenmu na Afirka, ƙasashenmu na IAS. Allah ya taimaki addinin musulunci da musulmi, Allah ka ƙarshen kafirai da kafirci. To zan dasa aya anan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.